Gobe akwai wahala in mun taho. Gobe akwai da shiri dogon dage. Zaki da kai da yanzu ba da. Zaki da kai da yanzu ba da. Na san babu shiri.
Bago.
Wallahi ahalu a saki bari uba inside bari uban na kai idan sai ya kai ma ko ina akwai maganin sanyi ana nan ana zagayawa da shi. Idan kuma kana so kana iya zuwa na wurin akwai shi. Gaishe ka ɗan taɓa Isa kasa, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka sabon na magaji, gaishe ka, gaishe ka bari uban na kai. Alƙalin da ke riga ya busa, in ya busa ne gazawa a cikin dambare bari uban na kai damba ya riga ya ɗau lauya. Wallahi ko ka faɗi ko ka shaida da gudu. Faɗuwa guda ce. Gargaɗe kai ya Ubangiji Allah ya kare, faɗuwa Ubangiji Allah ya kawo ta. Amma kuma ta sa ka tambaye shi a saki juna a koma a sake koma faɗuwa guda ce. Idan ka shekara tana bugu ka wahala ya buga wallahi ya gaji, ya gaji, ya gaji. Lodas, lodas.
Cikin dambe ne. Ya gaji.
Ruwa da kada kake sabon gundumi. Ruwa da kada kake sabon
Sabon gundumi kenan na ɓangaren Gurmaɗa, inda a nan cikin garin Ogere ya saka duk inda na ɓangaren kudu da ɓangaren arewa Jamus cikin riga. Amma ga Musulun Auta Ɗan Digiri ya taso, ko zai kama? Ba mu san yadda za a yi ba. Bayan da kowa ya toka da kowa, kaga sun haɗa baki suna magana suna shawara. Me yake faruwa ne? Me suka ce?
Kallon mu da kudu da arewa. Wayannan magaskiya ba in ci shagon gwamnatin nan. Ko ba haka ba in ci biyu kuma yana da abokan dambe dukan nan. Dogon dage bai iya dambe da shi, musulmi bai iya dambe da shi, duk yana da abokan dambe da shi, amma mutum a haɗa ta a ta haɗa shi dambe ba za ku ba shi dambe ba. Sai ya ba shi ya dambe da shi ko kuma shi kuɗin mota ya wuce. Gaskiya ko ba haka ba. Wallahi don ba su tun da zo garin dambe ne biyu. To a ina Nan musulun na ɗan digiri.
Abu ɗaya gaba hankali kowa zai samu haka ne.
A yin dai layi na ja na baya ma zai samu.
A kada da gaskiya.
Kaga
Ai haƙuri, ai haƙuri, duk kowa ba ka gare. Ai haƙuri.
Kai ma za a sa maka kuɗi. Kurege da kai da wale ku sallai masu kwamitin to bara ba a haɗa ajin ko ɗaya ba. To ranar Lahadi akwai ajin kurege da shi da wale. Tunda ba ku ƴan mutane kun ku samu kawai kawai ne. To ranar Lahadi kurege da wale akwai bikin su. To sai kawai kawai ba sai kawai kawai.
La haula fi shatin lahi musulmi daga ɓangaren kudu gani ya ɗaga hannunsa. Wato na kudu kenan ba kwa joni inda su ya ka kallo. Ga dogon alizuma nan ya shigo da mai da hula. Dabbar ni kenan dogon. Waɗan sabo Allah ya ƙara baka lafiya ga jikinka. Babba amanan barwa. Yaro ko na ka san da ƙwarai.
To.
Kaga amana uku ne kare dan tarko.
Kai.
Alherin Allah kai mana yana mai kawon busa idan na koma Abuja hanya marawa.
Kure.
Allah ya kai alherin Allah kai ma Alhaji Aminu.
To ga
Banzan.
Allah ya kawo Alhaji Kabiru kana.
Wai Allah ya isa wa iska. Wallahi na ga musulmi ya yi kuɗe bawa.
Ga damben nan dai an taka tsakanin shi Musulun autan ɗan digiri na ɓangaren kudu.
Dogon Ali Zuma ya ce wallahi ka cimma sai dai ka sha iska.
Shi ne mai safa huɗu a kafansa, ko ce kafa yana da safa biyu.
A sani ne sai ya dambe ya ƙwarai yan kallo ka biya. Sai an dambe yan kallo suka biya.
Shi ne mai hula a kansa, shi ne dogo, shi ne daga
To ƙungiya ki buɗe idanun ki gani.
Wallahi ga damban nan
ɓangaren kudu.
Mun gani.
Sai shi mai ƙarfin Ali
la haula fi shatin lahi.
Kace mana kawai kawai.
Zuma shi ne mai safa biyu a kafa, shi ne mara hula a kansa.
Wallahi kura da kwadabi iya ice na nasa zaburo ka kallo.
Shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa, dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Dogon Ali Zuma wato shi ne wanda bai da hula. Wato musulun wato na kura.
Wurin kawai kawai.
Wato ga yana kura gari da hula. Targade kariya Ubangiji Allah ya kare hana Ubangiji Allah ya kawo ta. Amma kuma a tashi a kai wato jabarin zamani kenan. Jafar ya tafi, Jafar ya dawo. Gurma da wallahi sai ai da gaske da nasa zaburo kai kallo. Dole uwar kunu a sha a shafa ga ciki. Kai la haula fi shatin lahi yaƙi sabon sabo yaƙi sai an saba da kalila hadiya.
Ga damben nan dai kowa na nuna gwaninta sa a gidan dambe ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Wallahi ana nan ana haɗuwa gaban wala ka tambaye shi gaishe ka gaishe ka gaishe ka daga Ali Zuma gaishe ka Musulun gaishe ka Ali Zuma gaishe ka Ali Zuma.
Ga damben nan dai gwani da gwani, gwani da gwani ake wannan mugun dambe, ake cin kuna kwaɗi.
Wallahi ya yi dambe dambe na Kano da shi da Musulun
Musulun autan ɗan digiri ya kai duka ya dawo da mangare. Me yake faruwa?
a gidan dambe malikin mutan Argungu ake babatawa. Gaishe ka gaishe ka amana uwa dan sabo Allah ya sawa iska. Kai Allah Ubangiji ya ƙara baka lafiya da jikinka sosai. Allah ya ji kan bab abu mala'ikan ƙarafa na Kano. Wani uban na kai tanda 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 ko maka ɗaya biri ya ice.
Ai dai ta ai dai ta ai dai ta ba.
Eh
To.
na uku ne kare ɗan tarko bari uban na kai ko da da ma a haɗa cikin dambale wallahi.
Wallahi.
Wata ba ban gane haka ba. Hai. Wata ba ba su shagon dangi. Ba maka shagon dangi. Ya gaba ina farko ba sabon gundumi da laure ake kai. Ya ki da ƙarfi. A gaishe ka da baba namu. A gaishe ka da baba namu. A uwa ta ciwo a ɗan. Ai ta ƙaro gobe. A gaishe ka da baba namu. Babu daɗi ko ba daɗi. Gaishe ka da baba namu ba ba da tiyata. Ka so oda, oda, a ba shi daɗe, a ba shi daɗe, a ba shi daɗe. Wahala kake safon sugari, ruwa da kada sai an shiro. Kai dai kakka da daɗe. Ina ɗan ruwa ba daɗi hado. In ba ka kiɗa an shiro.
Wahala ta zo waje.
Godiya uwa ɗan sambo.
Halin da ya kai ma ya biya.
Yanka.
Kamar wani sarki.